Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan jama'a kowa na lafiya insha Allahu ya hidindimu. Idan yau ne farkon zuwan mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora insha Allahu. Eh. To yau dai gashi mun zo muku da wani makulli insha Allah. Wannan makullin dai 'yan wani almajirai sun san shi sosai insha Allah. To ai muna afuwa sabida wannan makullin zai amfani almajirai ne ƙanana iri na, wato waɗanda ba su da wato manyan takardu haka. To ko kuma ka ga wani ana zuwa mishi da maganar mallaka haka, sai ka ga kamar yadda zai yi ya gagara. Wani kuma sai ga kamar yana zaune an zo mishi da aiki kamar irin ana bin wani bashi wani kamfani, ko kuma mutum na wani kamfani ne ya yi aiki ba a bashi kuɗi, ko kuma ya kasance mutum kuma yana daga wani guri ne yana aiki da Turawa ko Larabawa, gaskiya su bashi kuɗi ya gagara, ba su so su bashi kuɗi. To irin waɗannan idan ana zuwa maka da irin waɗannan ayyukan, to insha Allah to mutum duka dai gaba ɗaya ya kamata ace mutum na da wannan makullin don sabida wata rana. To ba da ɓacin lokaci ba, yanda ake haɗa wannan makullin, lalle wannan hatimi da kuke gani ana rubuta shi ne, amma ana samun jinin jan zakara da jinin akuya ake samu. Eh, akuya da jan zakara ake sai a zo a yanka su a tare jinin. Idan an tare jinin nan, sai a ɗauki wannan jinin a rubuta wannan katimi da kuke gani. Idan an rubuta wannan katimin, to sai a yi shi ƴar ƙaramar laya haka. Eh, a yi shi ƴar ƙaramar laya haka, to sai a maƙala ma wannan makullin. Eh, sai a samu wato ragowar likafani. Idan an samu ragowar likafani, sai a sa wannan layan ciki, sannan a ɗora ma wannan makulli a kai ma batugo ya duka. To idan mutum ya zo maka da wani maganan yana bin wani bashi baya son ya bashi kuɗin, to abin da za ka yi kai almajiri, kana karɓan sunan mutane guda biyun, wanda ake bi bashi da wanda ya zo maka da ƙaran. To sai ka tambaye shi sunan wanda ake bi bashi. To da ya gaya maka, to sai ka ɗauki wannan makullin. To da ka ɗauki wannan makullin, to sai ka ce summu bukum humun fawun la. Sai ka ambaci sunan wanda ake bin shi bashin. Ka ce Allah ina son nan gada awa 3 wane duk inda kake duka ka ba wane kuɗin shi. Ka ba wane abin da yake buƙata wurin shi. Idan mace ne wato miji ya gudu mata, to ka ce duk inda kake wane ka dawo, wance tana neman ka. Na baka nan da awa 3. Idan kuma kuɗin yana da yawan gaske, ko mutum ne da Larabawa ko mutum ne da Turawa suna harka, to ya kasance kaman ana so a karɓi manyan kuɗaɗe daga gare shi. To wato idan an yi an gama, ana samun wato jan rago, eh, rago ja, eh, mai ɗan tsayi haka. To sai a yanka a yi sadaka a ba ma yara. To nan da lokacin da ka bayar, idan ka ce nan da kwana 1 ko nan da kwana 2 ina son ka ba ma wane kuɗi kaza, adadi kuɗi kaza. To insha Allahu mutum ko yana so ko baya so sai ya ba da wannan kuɗin. Eh, ko kuma idan ana so a mallaki wani ne, ko yana so ko baya so kai, ko ɗan Fir'auna ne insha Allah sai an mallake shi. Eh, wannan sirrin kun fai kunne mujarrabi ne. Eh, mutum dai ya ƙoƙarta dai ya yi shi insha Allahu. Eh, wannan sirrin kun fai kunne. In dai maganar mallaka ne ko maganar karɓar bashi ko kuma maganar karɓar kuɗi, ko mutum ya zauna ka hakinka kana son ka karɓi abinka, to insha Allah to mutum ya yi wannan sirrin insha Allah za ka biyan buƙata. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa akan wannan number waya tamu ko yana samu a WhatsApp. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala.